أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wanda shine Ubangijin talikai. Makoma mai kyau ta tabbata ga masu jin tsoron Allah. Sannan mummunar makoma wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake sakawa ta tabbata ga azzalumai. Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, kuma bai da abokin tarayya a cikin mulkinsa, wanda mulki mai girma da yabo madawwami wanda bai da iyaka sun tabbata a gare shi, wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya wadatu daga duk wani ɗa'ar mai ɗa'a, haka kuma saɓon mai saɓo bai cutar da shi komai. Hakanan kuma girman kan mai girman kai baya tozarta Allah da kowace irin sifa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala madawwami ne, mai ƙarfin iko akan kowa, mai ƙarfin iko akan komai. Tsarki ya tabbata a gare shi. Na shaida shugabanmu, masoyinmu, mai cetonmu, Annabi Muhammadu, bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, wanda shi ne ya kasance mai bushara ga muminai masu jin tsoron Allah da gargaɗi ga kafirai. Allah ya yi tsira da aminci a gare shi, ya haɗa da alayensa masu tsarki masu girma da sahabbansa makusanta khalifofa waɗanda suka yi aikin alkhairi kuma suka yi horo da aikata alkhairi, suna yin hani da abinki, masu tsayuwa a kan gaskiya wajen tabbatar da gaskiya. Ya haɗa da waɗanda suka bi sawunsu da irin wannan aiki na gaskiya da horo da a yi gaskiya har zuwa ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, a yau liman zai mana huɗuba ne akan horo da aikin alkhairi da kuma hani da abunki. Allah ya datar da mu wajen saurare. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yin amfani da abin da muka saurara a bakin liman, albarkacin wannan rana ta Juma'a, albarkacin Annabi Muhammadu. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina maku wasici da ni kaina, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu ji tsoron shi cikin komi namu, bayyananmu da ɓoyenmu. Ma'ana, cikin komi za ka faɗi, to ka faɗi alkhairi. Cikin komi za ka aikata, to ka tabbatar da kasa tsoron Allah ka aikata alkhairi. Sannan ku bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, kada ku sake Tara Ubangiji tabaraka wa ta'ala da komai wajen bauta. Ku gode mashi akan ni'imomin shi da ya maku tun azabar shi bata zo maku ba babu shiri. Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa lalle ne wata al'umma ta kasance daga cikinku suna kira zuwa ga alkin alkhairi, sannan suna hani da abunki. To waɗannan su ne masu babban rabo, Allah ya samu daga ciki. Lalle ne kuma amsa kira Ubangiji tabaraka wa ta'ala da manzon Allah, wanda shi ne zai raya ku rayuwar har abada. Wanda duk ya bi Allah, ya bi manzan Allah, to babban rabo ya tabbata a gare shi. Shi ne bin Allah, ka yi abun da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ka bar abun da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a bari. Abun da annabi ya yi, ka yi. Abun da ya ƙaru a kan alkhairi, ka aikata. Wanda annabi ya ce kar a yi, to kar ka yi. Ka buɗe hannuwanka hagunka da damarka, alkhairi ta kai ko'ina. Kai ka yi alkhairi har wanda bai son ka ya tabbatar da cewa kai mai alkhairi ne. To wanda duk ya kasance akan wannan matsayi, to wannan babban alkhairi, ma'ana babban rabo daga Allah, zai samu wannan bawa mai wannan ɗabi'a. Haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haɗa ma'anar horo da abu mai kyau da kuma hani da abun ƙi waje guda. Akwai dalilai da yawan gaske. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ku taimaki juna akan bin Allah da tsoron Allah, ku kasance masu taimakon juna akan haka wajen bin Allah da jin tsoron Allah. Kada ku taimaki junanku wajen saɓon Allah da ƙetare iyaka. Ma'ana, duk inda ka ga wani yana buƙatar gudunmuwa, ka yi ƙoƙari ka taimake shi. Bai da ƙarhin da zai karɓi haƙƙin shi ne, tsaya ka gani in kana da hali, inda magana ne, inda jiki ne, inda hannu ne, inda addu'a ne, ka tsaya ka taimaka mashi wajen cikar burin shi. Allah na son hakan. Haka kuma karka ce ka tara 'yan uwanka ko abokananka wajen sau wani abu na baɗala, kama da abun da za a sha, kama da abun da za a shaƙa, kama da kama wuri a ta yi ta raye-raye, ko a'a magana ce ta neman mata, ko magana ce ta sace-sace, ko ta kashe-kashe, ka ce a'a kai bari ka tsaya ka taimaki wane don gurin shi ya cika. Allah ya haramta hakan. Ka taimaki ɗan uwanka gwargwadon ƙarfinka, amma taimakon da babu aikata haramun a ciki, babu aikata zalunci a ciki, wannan abun da Allah tabaraka wa ta'ala yake so kenan. Kuma muddin ka taimaki ɗan uwanka, to Allah tabaraka wa ta'ala zai taimake ka. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ga waɗanda suka yi imani, to ku taimaki junanku, ku taimaki junanku gwargwadon ƙarfinku. Shi Allah ya san abun da kaka iya taimakon ɗan uwanka da shi. In ma ka ce baka da hali, to Allah ya sani. In ma ka yi, Allah ya sani. In ma baka ce baka da halin ba kuma kana da halin, shi ma duka dai Allah tabaraka wa ta'ala ya sani. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala rahamar shi da fadalar shi suna da yawan gaske. Shi yasa yake ta kwaɗaitar da mu cewa mu taimaki junanmu.
Hanyar ma da za ka taimaki Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala shine hanyar da za ka taimaki ɗan uwanka bawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu iko. Ya ku bayin Allah, ku sani da taimakon junanku ne abinda Allah Tabaraka wa Ta'ala za ku samu galaba. Ma'ana, duk mai neman Allah ya ba shi galaba a kan maƙiyan shi, ko ya ba shi sa'a wajen wani ƙudurin shi, to ya taimaki waɗanda yake tare da su, ka taimaki bayin Allah. Shi ne da taimakon junanku ne Allah yake ba ku galaba akan kowane gefe. Kai, na farko akan maƙiyanku da mahassadanku da waɗanda ke ganin ƙyashinku da abokan hamayyarku. Muddin ka kasance kana taimakon bayin Allah, to sai Allah ya baka galaba a kansu. Ba sai ka tafi ka ƙulla ma maƙiyinka wani makirci ba, ba sai ka tafi ka yi mashi wani yarhe ko wani sharri ba. Ga hanya mai sauƙi, wallahi duk ka taimaki ɗan uwanka sai Allah ya ɗora ka akan maƙiyanka komin yawansu. Da kuma taimakon juna ne Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala zai gyara maku dukkan al'amuranku. Kana son Allah ya taimake ka, ya ida maka wani aiki wanda kayi kayi ka gama aikin, ka kasa gama wannan aiki, ko ko kana son Allah ya cika maka wani ƙuduri wanda ƙila baka da kuɗin da ƙudurin zai cika, ko kuma baka iya tara jama'ar da ƙudurin nan naka zai cika, ko kuma baka da wani ƙarhin da ƙudurinka zai cika, to ga hanya mai sauƙi, ka taimaki ɗan uwanka. Kuma taimakon nan ta kowace irin sifa, ko ta abun hannu, ko ta magana, ko da jiki, ko da addu'a. To duk mai son Allah ya cika mashi ƙudurin shi na rayuwa ta duniya da ƙudurin shi na rayuwa ta lahira, to ya taimaki ɗan uwan shi. Ya ku bayin Allah, ku sani babu wata al'umma da za ta yi saku-saku daga barin bin Allah Tabaraka wa Ta'ala da barin horo da abun mai kyau da hani da abun ƙi, suka karkata, na'am, zuwa ga son duniya da tsoron mutuwa, face abun da duk suke ƙyama, suke tsoron kada ya faru gare su, wallahi shi ke faruwa a tsakaninsu. Muddin babu taimako da jin ƙai a tsakaninku, to duk abun da kake tsoro zai faru da kai gobe, to wannan abun sai Allah ya sallada shi gare ka. Kana da abun hannu, kana tsoron in ka bada ga 'yan uwanka ka taimake su, daɗa talauci zai zo ya haye ka. A'a, muddin ka ba da guda, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alkawali zai baka 10. Ka ba da abu mai kyau guda, to sai Allah ya baka 10 irin shi ko kuma lunkin balunkin shi. Shi taimakon juna baka taɓa yin shi ba ka walaƙanta ko ka tozarta. Kana tsoron talauci, ko kana tsoron ka faɗa wani yanayi, ko kuma kana gudun ka mutu ka bar ɗiyanka cikin damuwa ko ka bar su cikin rashi. A'a, to ai bari in yi ƙoƙari in tara ma ɗiyana dukiya. Za ka tara dukiyan ne mai ɗimbin yawa, mai tarin yawa, amma daga ƙarshe mi Allah yake yi? Sai Allah ya baka da dubararka. Wannan dukiyar da ka tara, yaran nan sai su yi ta bushasha, ba su san ya aka yi aka samu dukiyar nan ba, amma za su yi ta bushasha. Magana kashin kuɗi ne kawai, maganar shaye-shaye, maganar neman mata, a yi ta yin gayya ko'ina, saboda kuɗin da ka bari baka sa Allah a ciki ba, baka taimaki 'yan uwanka a ciki ba. Iyakar dubara ka cewa ɗanka ƙila ya shekara 70 duniya, to waɗannan kuɗin ko shekara 100 ya yi, abin da kabban mai ba zai kashe ba. Sai Allah ya turo musiba da bala'i, ya turo wasu gayyan matasa su haɗu da ɗan nan naka bayan ka rasu, su yi ta cin kuɗin nan. Cikin shekara 1, 2, 3, ƙololuwa za ka ji labarin dukiyar nan da ka bari ga 'ya'yanka har ta ƙare.
Kuma abin da ake faɗi an gani ba ɗaya ba, ba biyu ba. Saboda haka duk abin da kake tsoro, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan abin da kake tsoro shine zai fara faruwa gare ka, cewa kar ka mutu ne ka bar 'ya'yanka ko matanka ko a'a, kana mutuwa ma saboda kuɗin da ka bari wani zai zo ya auri matarka cikin gidanka bisa gadon da kake kwanciya da ita, kuma su yi rayuwa, in ji Allah. Na'am, ma'ana duk abin da ba ka so, to shine fa zai zo ya haye ka, ya haye iyalinka. Allah kiyaye mu. Shi horo da abu mai kyau da yin kuma hani da abun ƙi wata irin katanga ce mai tarewa a fada a cikin fushin Allah. Allah kiyaye mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa an tsine ma waɗanda suka kafirta a cikin Bani Isra'ila da harshen Annabi Dawud da Annabi Isa akan abun da suka yi na saɓo da kuma kasancewarsu masu ƙetare iyaka, wanda kuma sun kasance ba su hana junansu aikata mummunan aiki da suke yi. Ma'ana kowa ya ga dama ya taya abin da ya kaso, ba mai cewa wane don mi kai yi kaza. Ashe kenan in muka dibi wannan, haƙƙi ne, haƙƙin Allah a kanka kai ɗan uwa musulmi, ka ga ɗanka ko ɗan maƙwabcinka ko ɗan uwanka yana yin abu, ka tsaya tsakaninka da Allah ka yi mashi magana. Yana yin abu mara kyau, yi ƙoƙari, wane na'am, aika irin abu kaza da kake yi baya da kyau, na taɓa ji kaza da kaza, ko kaza da kake yi a hankalce bai da kyau, wane ka bari. Muddin kana da ikon da za ka yi magana ka ƙi magana, to haƙƙin Allah ya hau kan kafa. Kuma yana daga cikin ma'ana gashi babban haƙƙin Allah, to amma kai kana ganin cewa ai ba ɗanka ba ne, ai ba su, ai babansu ne gani yana yi kaza, ai sai ka ƙyace shi. Ma'ana kana nan kana jiran sai da musiba ta kwaɗo ta canya ɗan makwabcinka ko ɗan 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 uwanka dan ba ku shiri, ko kuma ɗan shiyakku, ko kuma shi makwabcin naka. A'a, yi magana, wane kaza da kake yi baya da kyau, ko na ga su wane naka suna kaza, ya kamata ka yi magana da su, ko kuma ka kira su daga kai sai su, kai masu magana. Wannan haƙƙin Allah ne. Ashe idan har baka kasance da irin wannan tsawatarwa kai ɗan uwa musulmi ga ɗiyan 'yan uwanka ko ɗiyan makwabtanka ba, ko kuma makwabtanka waɗanda suke yin wani abu wanda na shagala, to sai Allah ya tambaye ka wannan haƙƙin. Kun ji ga mutanen Bani Isra'ila, dalilin haka kaɗai, saboda ba su kira ga 'yan uwansu cewa su bar sharri su rinka aikata alkhairi, akan wannan dalilin kaɗai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsine masu da harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa. Wannan duk mu mun kasance Allah baya saurin yin fushi da mu, muna cikin yalwa, muna cikin ni'ima da rahama ta Ubangiji, ga yawan yafiya da Allah tabaraka wa ta'ala yake mana, duka mun samu wannan fadalan ne darajar Annabi Muhammadu. Alhamdulillahi. An ruwaito daga Huzaifa, Allah ya ƙara mishi yadda, cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, lalle ne ku yi horo da aiki mai kyau, kuma ku yi hani da mummuna, ko kuma wallahi Allah tabaraka wa ta'ala zai aiko maku wata azaba, ku yi ta kuma roƙon shi ya yahe maku, ku yi ta roƙon shi ya yahe maku, ya yahe maku, amma ya ƙi amsa maku, ya ƙi sauraron ku. In muka diba, kusan muna cikin irin wannan marhalai. Kullum Za ka ga gashi ana addu'a, kai kana yi, wane yana yi, wane yana yi, to amma wai mi yasa har yanzu ijabar ta ƙi sauka? Mu rinƙa yin horo da aiki mai kyau, 'yan uwa musulmi. Ko wannan karatun ɗai aka riƙe, to za a ga bambanci da abun da ke faruwa yanzu, insha Allah. Wannan faɗin wannan zaɓaɓɓen Allah ɗin kenan. Ya 'yan uwa musulmi, da wannan ne za mu ga ashe saboda saɓon Allah yana halakar da mutane baki ɗaya. In ya ga dama ya yahe mana, in ya ga dama ya kama su da laihin. Alfarman mutum guda, Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yana iya ɗauke musibar gida 100. Haka kuma bala'in mutum guda yana iya shafan mutane ba a san iyaka ba. Ubangiji yana cewa mu tsoraci fitina, mu guje ta, mu ji tsoron fitina ko yaya take, saboda idan ka takalo fitina ta riga ta hito ta kunno kai, to ba a san iyakan mutanen da za ta shafa ba, har wanda bai ji ba bai gani ba yana zanne, kai har na ciki fitina musiba tana taɓawa. Saboda haka mu guji kowane irin nau'in fitina, mu tsaya iyaka tsayawa, mu aikata alkhairi, mu yi horo da aikin alkhairi, ko don mu kauce ma wannan musiba, ko don mu kauce ma wannan bala'i, ko don mu kauce ma wannan halaka. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yana cewa ku ji tsoron fitinar da mutu munam, ku ji tsoron fitina da ba wai sai waɗanda suka yi zalunci kawai take shafa ba. A'a, mu tuba zuwa ga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, domin shi mai gafara ne, yana shimfiɗa hannayensa da rana, yana jiran waɗanda suka yi saɓon shi da daddare domin su nemi afuwar shi kuma ya yahi masu, saboda karamci da gafara da fadala ta Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Allah yana da fushi gehe da yawa, amma saboda gafarar shi da rahamar shi ba su da iyaka. Har jira yake yi wanda ya yi saɓan shi da daddare ya yi ta jiranka tun da daddaren da kai saɓan har da sahi har da rana, hannuwan shi na gafara na rahamar shi suna shimfiɗe, yana jiran mi ka ce, "Allah, na roƙe ka gafarta mini." Ka yi saɓo, kai ka sani abin da ka aikata saɓon Allah ne, amma Allah ɗin yana nan yana jiranka, ya ce kar ka yi, ka yi, kada ka yi. In ka yi kuma ga zunubin da zan baka, sakamakon zunubi kuma kaza, azaba shi kaza. Yana ta faɗi, kuma shi baya saba alkawali, amma saboda jin ƙanshi ga al'umma Annabi Muhammadu da rahamar shi gare su da gafarar shi gare su, sai kuma ya kawo wani tsari. Bayan ka yi saɓon shi, ya ce kar ka yi, ka aikata saɓon, to daga nan kuma gafarar shi da rahamar shi za su biyo bayan maganar da ya yi ta tsoratarwa zuwa gare mu. Shine sai ya shimfiɗa hannayensa yana jiran kuma ka ce astaghfirullah. Da ka tuba ga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, to shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawali zai yahi maka. Sharaɗin tuba shine kai ka sani wannan aiki da ka aikata Allah ba ya so, wannan aiki da ka aikata Allah ya ce kar a aikata. Saboda haka maza, Ubangijinka shine mai tausayi akan fiye da kowa, shine mai jin kai akan fiye da kowa. Da ka nemi abuwa shi, sai dai sharaɗi ba za ka ƙara ba. Da ka kyautata niyyarka tsakaninka da shi Allah, to ka roƙe shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yahi maka. Haka kuma yana shimfiɗa wasu hannayen shi na gafara da rahama Da daddare, yana jiran bayin shi da suka yi saɓon shi da rana domin ya yahi masu. Zunubinka ba zai zama rubutacce tabbatacce ba har sai ka yi girman kai, har sai ka rabkana, har sai ka zama azzalumi cewa ka ƙi tsayawa ka juyo ga Ubangijinka Allah ka nemi afuwar shi. Amma muddin ka nemi afuwar Ubangijinka Allah, to shi kau zai yahi maka komin yawan laifinka. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, mu kasance masu yawan istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ubangijinmu mai gafara ne, gafaran nan wadda ba mu san iyakarta ba. Mu kuma masu rauni ne, masu yawan saɓon shi ne. To in dai kai saɓon shi yanzu, to yi ƙoƙari ka nemi afuwar shi yanzu. Ka yi ɗazu, ka tuna, maza nemi afuwar shi yanzu. Kuma kar ka ga jiya ka yi, shekaran jiya ka yi, wancan satin ka yi, wancan watan ka yi, kai tun da ka tashi kaka yi, yanzu ka tuna cewa waye kai, bawa ne, kuma bawa nawa? Na Allah. Allah ɗin nan makoma ga baki ɗaya kowace iri tana ga hannun shi. Duk wanda ya zo duniya ya rayu a cikinta, ya gama kewaye-kewaye, ya yi duk abin da yake so, ƙarshe duka zai koma ga Allah. Shin kai ka mutu da kanka? Rashin lahiya kai ka mutu? Shin wani ya kashe ka? Wanda ya kashe ka yana nan? Ko kai ko shi ko ma wane ne, gabaki ɗaya za ku koma a gaban Allah, ku tsaya a gaban shi. Sannan abin da ka je da shi shine za ka isko, baya zalunci, ya haramta shi. Ko mi ka zo da shi, ko mi kai a duniya, shine za ka je gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala ka isko. To in kau ka isko haka, menene ya rage gare ka? Sai ka yi iyakan ƙoƙari. To ni dai bawa ne, shi kuma Ubangiji na ne, kuma yana so na fiye da kowa. Dan lokacin da zai yi ni bai yi shawara da kowa ba, ya yi ni da raina da lafiyata, ya bani hankali, ƙarshe da ni'ima ya yi ni musulmi, ya yi ni kuma cikin al'umma mafi girma, ita ce al'umma Annabi Muhammadu. To mi za ka yi ka yi godiya ga wannan Ubangiji da duk ya zaɓe ka? Ce to Allah, ni mai kaza ne, Allah ka yahe mani. To in dai ka faɗi haka, to Allah zai yahe maka. Allah, muna roƙonka, ba don halinmu ba, ba don ƙoƙarinmu ba, dukkan laifukanmu da na ganganci da na kuskure da na rashin sani, Allah, kasancewa ka kai mai yawan gafara ne, Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, mu sani, Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓe mu a cikin al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa kun kasance fiyayyar al'umma, alhamdulillahi, wadda aka fitar daga mutane, ba daga ko wasu aljannu ko mala'iku, a'a, a cikin wasu mutanen kuma Allah ya hidda mu. Kuna horo da abu mai kyau, kuma kuna hani da mummuna, sannan kuna yin imani da Allah. To wai, ‘yan uwa musulmi, ina horo da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shaide mu da shi? Allah yake faɗa mana haka a cikin Alƙur'ani. Ya zaɓe mu, ya yi mu al'umma mafi girma. Al'umman nan mafi girma, kai mu kaɗai ne muka kai darajanmu da Allah ya yi mana. In ka shekara 100 kana saɓon Allah, ana dab ran kai hita, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka nemi afuwar shi sai ya yahi maka kuma ya baka aljanna a isko ka ciki tsamo tsamo. Mu kaɗai ne ke da irin wannan daraja, kuma mun samu wannan daraja ne dalilin Annabi Muhammadu. Mu kaɗai ne Allah ya yi ma watan Ramadan cikakke kwana 29 ko kwana 30, wanda azumi guda ɗaya kacal kai shi, Allah in ya karɓa zai shahe dukkan zunubinka. Mu kaɗai ne wanda in ka ci da mai azumi da ƙiran dabino, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai baka irin ladar da ya ba wanda ka ci da, ko da cikin azumin shi ya yi sauka Alƙur'ani, ya yi salatin Annabi 1000, ya kuma yi sadaka ba iyaka. Haka Allah zai tara maka irin nau'in ladar da ya bashi, kuma kai ya baka saboda ka ci da shi. Mu kaɗai ne ma'ana za ka ci da ɗan uwanka da ka shayar da shi da ruwa ko da kunu ko da abinci, Allah ya ce ya gafarta maka zunubinka. Kai, mu kaɗai ne muke da wata wanda a cikin shi ke da wani dare wanda daren ya yi wata 1000 daraja a wurin Allah, wanda babu abun da ke sauka cikin daren sai arziki da rahama Allah. Mu kaɗai ne muka kai muke da wani lokaci wanda farkon shi za mu samu gafara, tsakiyar shi za mu samu rahamar Allah, ƙarshe Allah yana kyautar aljannan nan da yake ta faɗi, wadda in an shige ta akwai ƙoramu, akwai ƙoraman madara, akwai ta nono, akwai ta zuma, akwai duk nau'in lemun da ka sani duniya, akwai ƙoramar shi a cikin wannan aljanna. Wannan wurin wanda in an shiga ba rashin lahiya, ba ciwon kai, ba hassada, ba adawar siyasa, kowa shagali kawai zai ci gaba da yi, kuma babu tenuwa ka ce sai an shekara 100 ko 1000, an shiga abadan da'iman. To wannan wuri mai daraja, to mu kaɗai ne a cikin wannan wata da Allah yake bamu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ɗaukowa yake bamu sadaka wannan wuri saboda fadala da daraja ta Annabi Muhammadu. Babu wata al'umma da ta samu haka face mu. ‘Ya'yan uwa musulmi, to da mi za mu gode ma Allah maɗaukakin sarki? Ina wannan shaida da muka samu ta Allah cewa mu mun kasance masu horo da aikin alkhairi, aiki mai kyau. Wannan shaida ina muka batta ta tahi? Ina haƙiƙa shi horo da abu mai kyau da hani da abun ƙi nauyi ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora shi akan kowane mutum, akan kowa, kama mai mulki ne koko mai kuɗi ne koko talaka, mai mulkin siyasa koko basaraki, kowane irin yanayi kake, magidanci kake, kowane irin matsayi kake, Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora wannan nauyin a kanka. Kowane irin jinsi kake, cewa namiji kake ko mace kake, babba ko yaro, kowa Allah ya ɗora wannan haƙƙin a kan shi, cewa ya kasance horo da abu mai kyau, ‘yan uwa musulmi. Saboda haka ba Allah zaɓa ya yi ba, a'a, kowa ne shamilan aka yi abun. To duka wannan horon duka wai ina muka kai shi? Wannan nauyin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana, shi ma shin muna nan ɗauke da shi ko mun bar shi? Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa duk wanda ya ga abun ƙi a cikinku, to ya canza shi da hannun shi, ko kuma ya canza shi da bakin shi, ma'ana da magana, ko kuma ya canza shi da zuciyar shi. Ita ce mafi rauni, wannan shi ne mafi raunin imani. Ya ku bayan Allah, ina kira gare mu gabaki ɗaya mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Ku sani Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana jin mu duk abin da muke faɗi, kuma yana ganin mu duk abin da muke aikatawa. Bayyane muke aikata shi koko a ɓoye. Duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hore ku da shi, za ku samu tsira in kuka yi ƙoƙari kuka riƙe shi. Sannan ku nisanta daga duk abin da ya hane ku da shi. Shi ma wanda duk ya yi wannan ƙoƙarin, Allah ya ce a bar ƙarya, kawai ni na bar ƙarya. Ya ce a bar cuta, na bar cuta.
Ya ce a bar kaza, na bar kaza. Wanda duk ya kasance da haka, to zai samu babban rabo. Babban rabon nan ita ce aljanna. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa duk wanda ya bi Allah tabaraka wa ta'ala, sannan ya bi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sannan ya ji tsoron Allah, ya kiyaye gamuwar shi da Allah, waɗannan su ne suka tsira. Ka bi Allah, ka bi manzan Allah, ka ji tsoron Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce in kana neman waɗanda suka tsira duniya, suka tsira ranar lahira daga azabar Allah, to in kana neman su, ga suna. Allah ya sa muna cikinsu. Ya ‘yan uwana musulmi, kada ku guji, na'am, kada ku gaji da taimakon junanku saboda Allah. Ku sani akwai ‘yan uwanmu waɗanda ibtila'i ya faɗa masu, kama daga rashin lafiya ne, koko sun rasa iyayensu, ba kamar irinmu ba. Waɗancan maƙwabtanku mai gidan ya rasu, kuma ga 'yan ƙananan ɗiya. Shin wani tunani ne kake da shi akan ɗiyan maƙwabtanka, wanda mutuwar da ta zo ta ɗauke shi, kai ma za ta zo ta ɗauke ka gobe, kuma ƙila daidai irin ɗiyan da ya bari kai ma ka ba su? Wani irin lissahi kake da shi akan waɗannan yara? Kar ka ce ka zauna haka nan. Abun da ka gani ga wani, wata rana zai zo ya same ka. Mun ji ina wane, ina wane, ina su wance, ina su wane, dukkansu sun wuce. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halittar mutum, yakan ɗauro arzikinta tun kayan halittar ta iso duniya. Da yawa wasu masu arzikin ma ba su kai wajen samun arzikinsu ba sai iyayensu sun rasu. Wasu masu kuɗin ma za su ce, ni ko da babana ya rasu ba ni da komi. To ashe kenan ba kai ka azurta wani ba, ba wani ka azurta wani ba. Dan da wani ka azurta wani, ko uwaye ka azurta ɗiya, da wane bai zama mai arziki ba, don ko da mahaifin shi rasu bai da komi a duniya. Amma bayan ya rasu, sai Allah ya kawo duniyar taitabin shi, shi adda gida kaza, shi adda kuɗi kaza. Ka taimaki 'ya'yan 'yan uwanka, ka taimaki marayu da a cikin unguwarku. Baka sani ba za ka tafi kai ma ka ban naka. Kuma duk abin da kai, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce duk abin da ka yi sai an yi maka. In kai alkhairi sai an yi maka alkhairin nan, in kai sharri Allah ya kiyaye mu. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu zama masu taimako, kuma taimako kada wai mu yi dan a ce mun yi, mu yi dan Allah. In ka yi abu wai Allah yana so, in ka yi a bayyana ma Allah yana so. Yadda duk kai ko tara mutane kai, in dai zuciyarka Allah ta kake nihi, to Allah yana so. Saboda haka kowace irin sifa ka yi, ka kasance kai dai da taimakon bayan Allah, kuma gwargwadon ƙarfin ka. Ce to ai ba ka da arzikin da za ka ba bayan Allah biye da na wane na wane, wane ba ga nan ba yana ta tarawa. Wani yake cewa ya kamata cikin jami'an nan namu na ƙasa cewa duk wanda zai shiga siyasa ya kamata a hidda tsari cewa ya tayye awon ƙwaƙwalwa, saboda wai an fahimci yanayin yadda suka tara kuɗi, mai hankali bai yin haka nan, saboda zai ta tara kuɗin, ya ta tara su, kuma babu abun da ya yi da su. Ƙarshe kawai sai ka ji an ce ya mutu kuma ya bar kuɗi. Kai, in ka diba magana ga za ka ga mai hankali ba ya iya yin haka nan. Ga kuɗin nan biliyan kaza har a kai tiriliyan, in ka ce wallahi a tara mai kuɗin nan cikin buhu sai ya canye su, wallahi kahin ya canye buhu guda ya mutu. Ko abinci ne, a sau mai abincin buhu guda na kuɗi ku aje mai, to in ya tsaya yana ci ne abincin nan sai ya kashe shi. Yan uwa musulmi, Mu taimaki bayin Allah gwargwadon abin da Allah ya hore mana da shi. Allah yana son masu taimakon bayin shi, ko da ɗan kaɗan ne amma mai ɗorewa. Karka ce sai shekara sai shekara. Kuma muddin kana taimakon bayin Allah, to shi kau Allah baya gajiya da taimakonka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana haka: arzikin mutum wai yana ta saman kanshi. Idan kai ƙoƙari, yana kuma da hanyar da yake fita ta hannunka na hagu ko na dama. To idan ka riƙe, sai a ce sai radda ka saki wannan na hannunka sannan za a ɗora maka sabo. To in ka riƙe gam, sai ya zama ya yi wari da tsutsa da menene duk abin ƙi. Arzikin nan kai kana ganin cewa ka riƙe ƙam, amma idan ka sauke wanda Allah ya ɗora saman kanka, sai a ƙara gyara inda arzikinka yake, sai a dawo maka da wani wanda ya fi wannan. In ka zo ma da Allah abu guda mai kyau, to shi kawai Allah ya yi alkawari zai zo maka da 10 irin abin da ka zo mashi da shi. Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon kyautata ma 'yan uwanmu, kuma mu kyautata musu saboda kai ka ce a kyautata masu, kuma ka ba mu alkhairin da kake bayarwa ga masu taimakawa ga 'yan uwansu, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. 'Yan uwa, kar a mance da yin salati ga Annabi Muhammadu. Da salatin manzan Allah ne ake samun babban rabo. Allah da mala'ikun shi suna yin salati ga wannan annabi, kuma ya yi horo a gare mu mu yi salati ga wannan annabi. Kan iyakar gatanci kenan. Allah na yi, mala'iku na yi, kuma ya ba mu dama. Kai ka san ba ƙaramin gata ba ce wannan. Abinda Allah kai ya ce mu yi, bai ce ai yana yin sallah ba, yana yin azumi, yana yin kote ku, a'a, yana yin salati ga wannan annabi. Kuma a ruwaya, in kai salati guda, sai Allah ya yi maka salati 10, ya sa duk mala'ikun da ya halitta su yi maka salati goma goma. Idan kai salati 10, sai Allah ya yi maka salati 100 da kai nai zuwa kai gare ka, kai da kai yi ma annabi salati 10, sai ya sa duk mala'ikun shi su yi maka salati 10. Idan kai salati 1000, sai Allah ya ce aljannar da kowa ke guri ya shiga, da kai da annabi za ku shiga kafaɗa da kafaɗa. Ƙarshen zance kenan. Wanda duk yin salati ga annabi 1000 kuma kai sa'a Allah ya karɓa, to annabi ya zo mana da wannan zancen cewa za ku shiga aljanna kafaɗar shi da kafaɗar ka tana gogayya da juna. Kun ga wannan fadalar salati kenan. Sannan mai salati shine darajar shi ta kai idan Azara'ilu ya zo cirar ranka, zai ciri ranka irin yadda ya ciri ran Annabi Muhammadu. Azara'ilu yana labari da kai, yana baka haƙuri, yana jin kai, yana tausayawa, yana shafar kanka har ya zara ranka. Israfilu shi kuma, ma'ana mai salati, shi kaɗai ne ya kai lokacin hilin mahashar zai samu ruwa lokacin da kowa yake son ya sha ruwa, babu ruwan nan, sai Allah ya ba wannan mala'ika dama cewa duk mai yin salati ga wannan annabi, ka je ka ba shi ruwa ya sha ya ƙoshi. Sannan hanyar da aka ce ba a shiga aljanna sai an bi ta shine siraɗi. Kowa kake, sai kowa ya ratsa siraɗin nan. Siraɗin nan akwai bala'o'a ƙarƙashin shi, kuma kowa sai ya bi. Amma wanda ka yin salati ga Annabi Muhammadu, mala'ika Jibrilu zai tsallakar da shi kamar walƙiya, bai ma san ya tsallaka wurin ba. Saboda haka da salatin manzan Allah mu muke kaiwa matsayin wasu annabawa. A zo za a cire ranka daidai yadda ake cirar ran annabin Allah. Wace ibada ce za ka yi ta yi ka samu wannan darajar? Allah, muna roƙon ka ba mu ikon yin salati ga Annabi Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya jihar mu ta Zamfara. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka dawo mana da arzikinmu fiye da nada. Allah ka yadda da mu, ka yadda da al'amuranmu, ka kiyaye mu, ka kiyaye mana mutuncinmu, ka ɗaukaka mu, ka ɗaukaka darajarmu, ka shiryar da mu da mu da iyalanmu da yaranmu da almajiranmu baki ɗaya. Albarkacin wannan rana, albarkacin Annabi Muhammadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.